الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya sake kawo mana rana ta Alhamis a 4 ga watan Sha'ban, shekara ta 1442, wacce ta daidai da 18 ga watan uku, shekara ta 2021. Muna nan a littafin na Riyadus Salihin. Insha Allah, a yau muna nan a cikin babu fil mujahada, wato babin da yake magana akan ƙoƙari da dage dantse wurin biyayya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhadisi sani a cikin wannan babi, an Anas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Anas dan Malik, Allah ya kare yadda a gare shi, shi kuma ya karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bima yarwi an Rabbi azza wa jalla. Wannan shi ake kira da suna hadisi qudsi. Hadisi qudsi, duk sanda kaga ce bima yarwi, cikin abin da ya rawaito shi daga gurin Ubangiji, shi ake kira da hadisi qudsi. Qala, Ubangiji ya ce, idza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa ya yi kusanci zuwa gare ni, bi ma'ana ya kusanto zuwa gare ni shibran, taki ɗaya haka, wannan shine shibru, shine shibru kai haka, taki ɗaya kenan. Bi ma'ana biyayyarsa zuwa gare ni ta kusanta zuwa gare ni, wato taki ɗaya. Allah ya ce taqarrabtu ilaihi zira'an, domin na tashi saboda girmamawa ta zuwa gare shi da kuma na ɗauki abinsa da mahimmanci, yayin da ya kusanta zuwa gare ni take ɗaya, ni kuma sai kusanta zuwa gare shi wato zira'i guda ɗaya, saboda karamci na Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa idza taqarraba ilayya zira'an, idan bawa ya ƙoƙari ya kusanta zuwa gare ni zira'i ɗaya, taqarrabtu minhu ba'an, ni kuma sai na kusanta zuwa gare shi gaba guda. Gaba guda shine ba'an, zira'i haka ke. Bawa ya kusanta zuwa ga Allah take ɗaya haka, Allah sai ya kusanta zuwa gare shi kamun a zira'i ɗaya. Saboda haka idan bawa ya sake ƙoƙari ya kusanta zuwa ga Allah tsawon kamun ɗaya, shi kuma Allah sai ya kusanta zuwa gare shi ba'an, gaba guda haka ke. Wa iza atani yamshi, idan ya zo min yana mai tafiya. Nan wai wani irin kusanci ake nufi? Ka kusanta ga kaga zatin Allah ake nufi? Shi mumkin, saboda Allah ba jiki ba ne. A rage nan a nan ba ana nufin kusanci na ga ka gashi ba, saboda ba Allah ba jiki ba ne. Wa iza atani yamshi, idan ya zo min yana mai tafiya, atani bi ma'ana ya zo guri na, la aikinsa kusanta zuwa gare ni da saurin gaske shine yamshi, yana tafiya. A koyaushe ya zama kusancinsa ya fi ƙarfin zira kamun ɗaya shibran, kusancinsa ya fi ƙarfin a zira'i, kusancinsa ya fi ƙarfin ba'an, sai zama ya kawo zuwa gare ni, ma'ana ya sake dage dantse wurin biyayya zuwa gare ni. A taituhu harwalatan. Kaga almashiyu da harwala akwai bambanci. Almashin tafiya adi, zaka taka kai tafiya sosai da nutsuwa, cikin nutsuwa shine almashi.
Amma harwalatan, tafiya da gaggawa, da sauri da sauri. Don ka zo Allah kana mai tafiya, shi sai zo maka da sauri da sauri. Kaga anan in ka ce ba tawili, to kai wa Allah mahalli a wannan hadisi. Saboda cewa in ka zo wanda ba za a zo dole yana da jiki kuma yana da gurin da za ka je masa. قال الله عن ذلك علوا كبيرا. Wannan ya nisa daga barin zatin Allah madaukakin sarki. Idan ma'ana wannan yana nufin duk sanda ka dage dantse ka kusanta zuwa ga Allah, to shi sai ya kusanta zuwa gare ka fiye da yadda kai kake kusantuwa zuwa gare shi. Bi ma'ana sai ka samu taimakonsa a duk inda kake da buƙatar taimakon Allah. Sai ka samu kulawar Allah a duk inda kake da neman kulawa ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka samu biyan buƙatarka a duk sanda ka nemi biyan buƙata a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kai ma ka kula da shi, ka kula da biyayya zuwa gare shi, ka kula da bauta masa a dukkanin rayuwarka gabaki ɗaya. Rawahu Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Kale ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ni'matani maghbunun, ni'matani maghbunun fihima kasirun minan nas. Wato ni'ima guda biyu ababen yi wa kamun gane ga dukkanin mutane. Waɗannan ni'imomi ne waɗannan? Su ne as-sihhat wal faragh, lafiya da lokaci shine alfaragh. Na farko lafiya, na farko lokaci. Algabnu matsala ce ta harkar kasuwanci. Matsala kalma ce wacce aka fi amfani da ita gurin albai wa shira. Misali, a ce a garin da yanzu ana sayar da abu naira 50 50, naira 50 50, ko kaddara ce naira 100 100. A ɗarin nan daraja ce babba. Saboda kai kuma sai ka inda ake sayar da shi a naira 80 80 a inda ba garin ka ba. Saboda haka nan da nan sai ka tashi ka tafi. Ko a lokacin yanzu, tun da lokaci ne na kana ɗakin ka za ka ciniki, kai cinikin ka aika kuɗin. Kayan nan an ɗoro su sun taho, suna isowa sai a ce ina kaya ai sun kai yanzu naira 50 50 ne. Gabar ke. Da saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wa'annan ni'imomin guda biyu ababen yi wa mutum kamun gani, ababen yi wa mutane da yawa ne kafin ga a kansu. Su ne asihatu wal afiya, asihatu wal farag, wato lafiya da kuma alfarag shine lokaci. Waɗannan jinsi guda biyu na daga ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ne wa ɗan adam su ne lafiya da kuma lokaci. Saboda mutum in ya zama yana da lafiya, yana da iko a bisa ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya aikata abin da Allah ya umarce shi, kuma ya yi hani gaban abin da Allah ya hane shi kada ya aikata. Saboda yana da lafiya cikakkiya ta jikinsa da makamancin haka, kuma zai yi bautar nan ga Allah subhanahu wa ta'ala da yalwar ƙirji, kuma zuciyarsa za ta nutsu akan wannan bauta da yake wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka na matsala ta lokaci. Saboda haka idan kana da lokaci, wani ka tana ba shi da wannan lokaci. Wani gaba ɗaya awa 12 na rana mashghul. Bayan awa 12 na rana mashghul, ربما za ka ga sai ƙarfe 1n dare zai da gidansa. Duk kuma harkoki ake ne yadda za a raba Asiri da iyali asiri. Yanzu wannan kada wanda wancan wahalar da ya je, ka iya cewa zai tsaya ya wani abu na bautar Allah? Ba magana. Ina tashi haka zai sake kintsawa a sake fita, saboda ba wannan lokaci. Amma kai Allah ya baka wannan dama, haka iya tsayawa ka bauta wa Allah hakikanin bauta. Haka aks mara lafiya, in kai Allah ya baka lafiya kana bauta wa Allah da jin daɗin zuciyarka da kyakkyawan lafiya da take tare da kai. An kawo wa baya sai daga wani ba shi da wannan lafiya ba, kuma zai iya irin wannan abin da kake aikatawa. Saboda haka duk wanda Allah ya yi wa wannan baiwa guda biyu, ta lafiya da ta lokaci, wanda zai iya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya bauta wa. Akwai lokacin da rana aka baka aka ce kai wallahi ba za ka iya. Da za abin da ake ta fama da al'umma kenan, su daure su je makaranta su yaƙi jahilcin da yake kansu, yadda za su bauta wa Allah su kama da Allah salin alim. Amma da yawa sai ka ga ba nan ne a gabansu. In kuma Allah ya raya su, sai ka ga wani lokaci ya yi suna so su je, amma ba damar da za a ci, ba lokaci, abubuwa sun dinga mutum. Kai ta mutum nasiha, wannan ne ta kamar saboda irin wannan rayuwar da ya kai ma ka yi ta, kuma ka san yanayin ta, ka wuce ta tuni. Ko kai yanzu ka ce za ka yi irin yadda ka nemi ilimi a baya, wallahi ba za ka iya ba, za ka iya. Haka kenan ashe albarkacin abin da kai nema a farko shi ne kake ginuwa da shi a har yanzu. Kaga mutum ya share awa 5, awa 6, awa 7, sai dai ya hira. Kaga mutum a unguwarsu, a ƙofar gidansu, ana karatu na addini wanda zai amfana da shi, amma ba abin da ya ja maka da wannan abu, saboda ba shi ne a gabansa. Kuma wallahi kaga yana sallah, gyare-gyare ba za su kirgo a ciki ba. Sallah kawai ka gani sai ga gyare-gyare ba za su kirgo a ciki ba, balle a rana. Har tsarkin ma da za ka ga yadda yake yin sa, wallahi akwai gyara a ciki. Amma saboda ba nan ne a gabansa ba, shaidani ya tsaya a kansa ya masa fitsari a ka, ba wannan ne a gabansa. Ga cikakkiyar lafiya ingantacciya, ga kuma wadatar lokaci, amma sai shekaru sun tura, babban abin da zai fara ɓata masa rai, ya ɗan sai je islamiyya ya dawo ya ce, "Baba, naman nan." Dan kaga yana karanta larabcin, ishe fassara mun shi larabcin ma, in an da kafa ce zai ga uwa ta zama galla kafa. In nunin ce ka ga ya maka mata babu ba zai iya. To daga nan abin zai fara damunsa, daga nan abin zai fara damunsa. Sannan kuma a lokacin ina tayan ɗin yake da zai je yi karatu? Ha nisa ni'imomi ne guda biyu masu girma a wannan adam, amma kuma da yawan mutane wulaƙanta su suke. Amma lokacin da za su cizi yatsa, irin wannan lokacin ne da na faɗa, idan Allah ya mutum gamdakatar ikoma lallai iwara wani lokaci a rayuwarsa ya koma ɗan sanin da zai bauta wa Allah. In ba haka ba, to sai ranar da mala'ika ya sauka zai janye masa rai. Ita ce nadama ta farko kenan. Ta biyu kuma ƙarshen nadama da zai babu lokaci, lokaci ya kure ranar da ya tsaya a tsakaninsa da ubangijinsa. Wani yanzu da yawa za ka tambaye shi, me ya riya, me ya riya, bai san riya ba, bai san riya ba, saboda bai je makaranta ba. Ita kuma da sai ka je makaranta ba ka gane mece ce riya. Wani an ce masa riba a cikin kasuwanci, kuma ɗan kasuwa ne tun before ya mallaki hankalin kansa yake harkar kasuwanci, amma aka tambaye shi mai yayi riba, rubba ma ya kai shekara 60 yana yi, wallahi bai san ta ba.
Santa wani tun yana ƙarami yake kasuwanci, ya kai shekara 50 yana kasuwanci, amma ka tambaye shi me algishu a cikin ciniki, wallahi bai sani ba. Gani yake abu ne mai kyau, kuma shari'a ta yarda da shi. Sani wannan ka tambaye shi cewa wannan sadakar da kake yi ya take abin da zai ce, kawai ina yi saboda ina jin daɗi ina yi dan jama'a su to su yi layi ba iya, ni kuma ina ta dallewa ina bayar, jama'a su ta gani ina yi. To abubuwa da yawa za ka ga mutum bai san me hukuncin wa'annan abubuwa ba, kuma yana cikin tsaka da wannan abu. Mai adari yana gaya mana haka ne ko? Kada ka aikata aiki har sai ka san hukuncin Allah a cikin sa. In baka sani ba, ka tambayi malam, saboda Allah ba ruwansa da ban sani ba, ba ruwansa da ban sani. Allah ya ba mu dace. Hadisi na gaba, an Aisha radiyallahu anha, daga sayyida Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu. Annabi alaihi salatu wassalam, saboda tsananin biyayya da yake ga Allah subhanahu wataala, dan dare yana qiyamul layli, ya tsaya ya ta sallah a tsaye har yi awoyi yana yi, daga raka'a ta ɗaya zuwa ta biyu sai ya awoyi yana yi, hatta ta tafaffara qadamahu, har dai ƙafafuwansa su taru da jini, har ma ta kai suna tsatsagewa saboda taruwar jini a wannan ƙafafuwan na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sai ya Aisha ta ce, fa qultu lahu, sai na ce da shi, lima tusna'u hada ya rasulullah? Ya rasulullah, me yasa kake aikata wannan? Fa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Bayan Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na daga tarko aurenka da abin da zai zo a nan gaba tun daga tarko auren naka, Allah ya gafarta maka wannan abin gabaki ɗaya. Annabi ya taɓa zunubi ne? Bai taɓa zunubi ba, babu shi, bai taɓa yi ba, saboda jikinsa ba halicce shi da ya aikata zunubi ba. Kamar yadda ruhi na mala'iku yake, haka ruhin manzon Allah yake, saboda mala'ika bai taɓa saba wa Allah ba. Haka Allah ya halicce su, haka ruhin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake, bai taɓa saba wa Allah ba, har ma ya fi nasu, saboda shi dan adam. Kala, ya ce sai na ce, afala uhibbu an akuna abdan shakuran? Yanzu ba na so in zama bawa mai godiya ga Allah ba? Wannan kiyamun lailin da yake ya ɗau awoyi yana yi shi ne godiyar da yake wa Allah a bisa cewa ya yi masa baiwa da falala ta gafarta masa a rayuwarsa gabaki ɗaya. Muttafaqun alayhi, an gama kan wani hadisi. Mu yayin da yake yake. Haka ashe idan Annabi alaihi salatu wasalam bai taɓa aikata wani abu mummuna ba, ko abin da za a ce Allah ya wadai, ko ma abin da za a ce zunubi ne, amma yi haka, to ya mu kuma kullum da muke cikin aikata zunubin, rabon shaidani yana tare da mu. Ashe kai awa 24 ma kana yin wata ibada ta godiya ga Allah, to baka gode wa Allah, ka yi kusuri a cikin yadda ake so ka gode wa Allah, ka yi kusuri, saboda shi gashi bai taɓa yi ba, amma gashi wancan baiwa da Allah ya masa ta gafarta masa da ya yi gabaki ɗaya a rayuwarsa, to sai zama yana horewa dare har ƙafafuwansa su kumbura su sittin saboda babu motsi, jini zai taru har ma ta kai bayan taruwar jinin su riƙa tsatsagewa.
Isa Annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa gabaki ɗaya, in ka duba za ka ga biyayya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma har ila yau shi ya jawo sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manya-manyan su suke tura wa da Aisha su tambaye ta yaya Annabi alaihi salatu wassalam yake rayuwa a cikin gidansa. Bayan ita har da sauran matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su tura a tambaye su yaya Annabi alaihi salatu wassalam yake rayuwa a cikin gidansa. Ba irin wannan ne ake samun irin waɗannan abubuwan da babu wanda ya sai ittila'i a kansu sai matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi alaihi salatu wasallam, kamar da Allah ya ba mu labari, yana tsayawa ya bauta wa Allah fiye da sulusun lai, yana tsayawa ya bauta wa Allah fiye da nusufin dare, kuma yakan yi ƙasa da haka. An ka duba, an ka lissafa, sai ga an dare aƙalla a dare ɗaya Annabi alaihi salatu wasallam yana bautawa Allah kusan awa 7. In ka buga wancan lissafa da Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, sai ka ga Allah aƙalla yana bautawa Allah awa 7 a cikin dare. Haka Annabi alaihi salatu wassalam yake. To godiya ga Allah can da ya ce ba na zama bawa mai godiya ga Allah ba, ka ce alhamdulillah ki baya. Wannan ƙaunin bin lisan ne. Kuma ta falala ta same ka, ka ce alhamdulillah, na'am, shi ne an wanda shi da ake so ka fara faɗi. Ka ce alhamdulillah, to sai kuma aiki ya biyo baya. Isa wani hadisi yake cewa iza ataka Allahu malan min ghairi an tas'al fa kul wa tasaddaq. Idan Allah ya baka dukiya ba tare da roƙa kai ba, ba tambaya kai ba, aka baka wannan dukiyar, falala ce ta zo daga gare shi, to fa kul wa tasaddaq, ka ci bayan ka ce alhamdulillah, ka ci kai hani'an mari'an. An kai kaɗai ne cikinka da jikinka ya san an samu wata ni'ima, ka ci abin mai kyau wanda ka daɗe baka ci ba. In mai iyali ne, a ranar iyali su san baba ya warwasa, har makwabta ma. Sannan maka sadda bayan ka ci. Kaga aiki ne wani a ɗauka a bayan dan sauran al'umma su ma su samu irin wannan halalar da ka samu. Dan idan hanawa ke, kai ma ba za ka samu. Wannan yana mana nuni da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa aikata wani abu ba daidai ba. Wannan yana ɗaya daga cikin keɓance-keɓancen da Allah ya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An keɓance shi da wani. To ahalin Badar su ma Allah ya musu wannan baiwa. Su ma Allah ya musu wannan baiwa, ya gafarta musu. Lokacin da Hatib bin Abi Balta'a, Annabi alaihi salatu wasallam yana shirin za a kai yaƙi garin Makkatul Mukarrama, saboda sun saba wa ka'idar da aka yi a sulhul Hudaybiyya. An yi target, an yi shiri za a je a yaƙe su. Hatib bin Abi Balta'a ya ɗau takarda ya rubuta ibara a kai wa Qurayshawa. Nan da nan Annabi alaihi salatu wasallam labari ya same shi ta wasu da Jibril. Annabi Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma malaika Jibril, ka je ya ga masa abin da Hatib bin Abi Balta'a ya aikata. Annabi alaihi salatu wasallam ya kira Sayyidina Aliyu da wasu sahabbai, ya ce ku je wuri kaza, Rawdatu Fa, za ku da wata mata, akwai takarda a tare da ita, ku karɓo takardar. Suka yi sa'a suka je suka riske ta a gurin, suka ce ki ba mu takarda, ta ce ba takarda. Sai da na ya ce in ba ki ba mu ba, har jikin jiki ki ƙarƙashin tufafin da suke jiki sai mun bincike, saboda Annabi Muhammad da ya aiko mu, kuma mun tabbata ba zai faɗa abin da ba daidai ba. Sai ta kwance kanta, ta kwance irin ta kankan gashin nan, ya ake kiran wannan? Eh, Banda kitsan ai hawa hawa ne, tafka ko yawwa wanda ake yi saman kalba kalba ake suke kiransa kalba, wanda za a gan shi manya manyan a gashin kan gaba ɗaya, sai kaga an yi shi guda biyu ko guda uku. To a ciki ta cusa wannan takarda, ana ɗaukowa an karanta, sai ga shi an kai Annabi alaihi salatu wassalam. Hatib bin Abi Balta'a yana ba su labarin shirkar Laraba cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiri zai zo ya yaƙe, zai zo ya yaƙe mu. An ce, ya haka fa? Gashi a zama, gashi a zama, ya haka ya Rasulullahi? Wallahi ban aikata wannan da ina munafiki ba, na yi ne saboda jillin muhajiru na yan Makka ne, dukiyoyinsu ba su da matsala da iyalinsu da komai, amma ni ba ɗan Maka ba, gashi ina da dukiya, na yi ne kawai don su kula min da dukiya ta, ya Rasulullah. Sai na Umar ibn Khattab yana gefe ce, ya Rasulullahi, ban nufin sara kansa saboda munafiki. To a nan ne falalar waɗanda suka halarci yaƙin Badar ta sake fitowa. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Umar, amma alimta anna Allah ittala ala ahli Badr? Fa kai sani bane ya Umar cewa Allah ya yi tsinkaye a bisa waɗanda suka halarci yaƙin Badar? Fa qala, ya ce, imanu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Shi ku aikata dukkanin abin da kuke so, Allah ya yi gafara a gare ku. Annabi alaihi salatu wassalam ya samu wannan maziya daga cikin keɓance-keɓancen darajar da Allah ya masa. To a cikin sahabbansa waɗanda suka samu halartar yaƙin Badar, su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance su da wannan maziya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.